Alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin a cikin wannan sabon bidiyon. A yau zan mana bayani ne akan wani sabon update da WhatsApp suka fitar da shi, wanda zai baka dama ka iya amfani da WhatsApp ɗaya amma lambobi guda biyu. Ma'ana ka yi amfani da kowace lambar ka amma akan WhatsApp ƙwaya ɗaya. Kamar da muka sani, kafin su fitar da wannan update ɗin hakan ba zai yiwu ba. Dole sai dai WhatsApp ɗaya lamba ɗaya, amma yanzu za ka yi amfani da lamba biyu akan WhatsApp ɗaya. Saboda haka 'yan uwa, wannan bidiyon yana da matuƙar muhimmanci domin idan kana da namba ko kuma an yi banning ɗin number ka, to za ka iya amfani da ɗayar ka sanya ta a wannan WhatsApp ɗin ba tare da ya baka matsala ba, kuma ka yi amfani da shi yadda kake buƙata. Don haka ku biyo ni a cikin bidiyon domin na nuna muku. Idan kuma ba ku gane ba, zan ajiye muku link a comment, yadda da kun danna link ɗin zai nuna muku bayanin a rubuce yadda za ka yi komai. Abin da za ku fara yi shine za ku je kan WhatsApp ɗin naku. Bayan kun riga kun je kan WhatsApp ɗin naku kamar haka, sai ku danna akan WhatsApp ɗin. Bari in je ni ma gashi. Yanzu ina amfani da WhatsApp biyu ne, amma zan yi amfani da wannan WhatsApp Messenger. Amma abin da ban gaya muku ba a farko shine dole za ka fara yin updating na WhatsApp ɗin naka. Za ka je Play Store, kuma WhatsApp ɗin kala biyu ne kawai yake yi na kamfanin WhatsApp na asali, daga normal WhatsApp Messenger sai kuma WhatsApp Business. To daga nan za ka zo ka danna akan WhatsApp ɗin kamar haka. Bayan ka riga ka danna kan WhatsApp ɗin shine zai buɗe maka kamar haka. Bari in dawo baya. Yauwa. Bayan ya buɗe maka kamar haka, sai ka zo ka danna wannan menu bar ɗin kamar haka. Kana danna ta sai ka yo ƙasa, za ka ga inda aka rubuta setting, sai ka shiga akan setting. Da ka zo kan setting za ka duba nan gurin. Idan ka yi update na WhatsApp ɗinka kenan, idan kuma ba ka yi ba, ba zai nuna maka ba. Sakamakon ni na riga na yi update na WhatsApp ɗin nawa, shi yasa ya nuna mun. To daga nan sai ka danna kamar haka. Yauwa. Kana danna kamar yadda kuke gani zai ce maka add account. To sai ka zo nan gurin ka danna a kai. Bayan ka riga ka danna zai nuna maka procedure yanda za ka buɗe, kamar za ka buɗe sabon WhatsApp. Kun gani? Daga nan sai ka danna agree and continue. Kun gani daga nan? Ka ga ya dawo min kamar sabon WhatsApp zan buɗe wa. To a nan gurin sai ka sanya number da kake so ka ƙara a kan WhatsApp ɗin. Bayan ka danna, kamar yadda muka sani ake buɗe WhatsApp, za su turo maka da code. Bayan sun turo maka da code, sannan zai maka normal, zai buɗe ka yi amfani da shi. Amma abin da ya sa ba zan sa a number ta ba, ina amfani da lambobi ne guda biyu. Wancan kuma ina amfani da ita a WhatsApp ɗin. Idan na sa ta a nan kuma zai lalata min wancan WhatsApp ɗin zai daina aiki. Saboda haka ba zan sa ba. Idan kana buƙata kai kuma sai ka sa a nan gurin. Da ka sa shi kenan, idan ka tashi a ko da yaushe abin da za ka na yi in za ka shiga kan WhatsApp ɗin naka. Yauwa. Idan kana so ka shiga kan kowanne daban daban daga cikinsu, to kawai abin da za ka ringa yi shine za ka zo kan, yanzu kun ga ina na wannan number wayan kenan. To idan ina so in fita in shiga ɗayan number wayar da na saka, sai in dawo nan gurin. Sai in ƙara shiga kan setting. Bayan na shiga kan setting sai in zo in danna nan gurin. Kana danna to zai ce maka, afwan sorry. Sai ka danna akan nan. Kun ga yanzu kamar wannan mai S ɗin. To a gaba a nan ƙasan zai ƙara samun wani a WhatsApp ɗin. Nan gashi ai wannan number ce. To a ƙasan kafin add account ɗin zai ƙara nuna mun wannan WhatsApp ɗin da na sa. Kawai sai in yi clicking akan shi zai buɗe mun, kawai sai in fara amfani da shi shi ma ba tare da ya bani matsala ba. 'Yan uwa, kamar da kuke gani, wannan shine fikira ta wannan bidiyon. Kuma daga ƙarshe zan ce muku ba wai iya account ɗaya ake ƙara ba. Za ka iya ƙara account biyu, account uku, ma'ana lamba ɗaya, lamba biyu, lamba uku. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu.